Wasu yara kenan da gashi yake baibaye jikinsu gabaki ɗaya kaf, waɗanda ake kira da werewolf syndrome. Gashi ne yake fitowa ya game jikinsu ko ta ina, inda za ka ga sun zama kamar dabbobi, suna fama da ƙalubale iri-iri daban-daban, wanda ya haɗa da tsokana a tsakanin yara, rashin samun ƙarfin gwiwa a tsakanin yara, kamar yadda ɗaya daga cikinsu yake bayyanawa. Ya ce, ina so in ga fuskata ta zama babu gashi kamar yadda kowa yake rayuwa, domin gashin yana haifar min da matsaloli da yawa. Gashin yana shigar min ido, hanci, yana shigar min kunne. Wani lokacin idan zan ci abinci ma gashin yakan shigar min baki. Inda ɗaya daga cikin abokanansa yake bayyana yanda idan sun fito yawo tare da wannan yaro mutane suke tsokanarsa, da yawa sukan ce masa biri. Saboda haka ne ma da yawa yake zuƙewa daga cikin yara, inda mahaifinsa ma ya bayyana cewa a haka aka haife shi kuma yana yin karatu yanda ya kamata. Shi kuwa malaminsa ya bayyana cewa yaron yana da matuƙar ƙoƙari sosai a tsakanin ɗalibai, sannan kuma yana da hankali. Ba kasafai ake samun irin wannan halitta wacce za ka ga gabaki ɗaya gashi ya baibaye jikinta ba, shi sa da yawa suka zama abubuwan tsokana a tsakanin mutane. Da yawa daga cikin masu irin wannan halitta abin da suke fata shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, ya zama fuskarsu ta zama kamar yadda kowa yake. Domin a cewarsu gashin yana da matuƙar takura. Wasu daga cikin iyayen yara masu fama da wannan ƙalubale sun bayyana irin faman da suke sha wajen raino da kuma tarbiyyar waɗannan yara. Fatanmu dai shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa lafiya, inda waɗannan yara za su samu ƙarfin gwiwa ta yin karatu da kuma shiga cikin yara ba tare da wata barazana ta takura ko kuma tsokana a tsakanin yara ba.